أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A ci gaba da bahasin da muke na tattalin arziki, mun ce nau'in kasabi kala biyar ne kasabin dukiya, kuma mun faɗi hanya ta farko. Yayin da muka ci hanya ta farko shine kasuwanci da abin da yake najasa ne, ko ainihin najasa, ko kuma abin da ya zama najasa. Ba za mu ci gaba da wannan ɓangare ba. Abubuwan da muka ce kamar sai da boli, kashin da yake najasa ne, jini, mani, domin yanzu ana sayar da maniyin rago domin a yi barbara ga shi ga tunkiya domin ta haihu, ko na raƙumi, duk ana wannan yanzu. Ko kuma mataccen abu a yi musaya, ko kuma kare wanda yake ba amfani da shi na daji kawai mutum ya je ya sayar, ba na gona ba ko na gadi, wannan ba shi da matsala. Ko giya, ko kuma abin da yake yana ya najasu kuma ba zai yi ba a iya tsarkake shi haka. Wanda muka ce to wayannan abubuwan gaba ɗaya mun kawo su cewa su wayannan abubuwan bai halatta ba a yi kasuwanci da su, a sayar da su. Wani zai iya cewa to ai ana sai da jini, misali ana sai da jini, ya za mu yi da wannan abu? Za mutum zai je kemis ya ce a bashi jini, kuma jini najasa ne, kuma a ƙara masa ya tashi. To malamai sun kasu kashi biyu, suna cewa ya halatta a sayar saboda yanzu ya zama yana da mai amfani na halal wanda yake ya zama rayuwar mutane da shi ta tsayu. Saboda haka sai wani sai an ƙara masa jini zai tashi, wani ma da'ima ana masa canjin jini ne duk watanni. Wasu kuma suna ganin har yanzu da ihtiyaɗin a ringa sayar da haƙƙin mallaka ɗin, kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata mun ɗan yi bayani, wanda muka ce nuni ne muke yi, sai dai a yi haƙuri da takaitawa da muke yin sa na a taƙaice muke yin bayanin komai, faɗaɗawa tana cikin aji ne. Abu na biyu shine abin da ake amfani da shi haram, wanda shine muke son mu kawo yanzu a nan. Abubuwan da ake amfani da su wajen domin haram, ai ciniki domin haram, ai kasuwanci domin haram, ai nemi dukiya domin haram, ko dai abin da yake kawai a hanyar haram ake iya amfani da shi, ko kuma a'a ba kawai a hanyar haram ake iya amfani da shi ba, amma ana aka yi nufin haram, aka yi nufin ai haram da shi. Na uku, abin da yake sha'anin adatan ana nufin haram ne da shi. Bari ba mu misali na farko. Misali na farko wanda yake ana amfani da shi hanyar haram ne kamar kayan caca. Kayan caca wanda adatan bisa haram ne ake amfani da su, kamar misali lido da dice da ake amfani da su akan haram, wannan ya aje kuɗi, wannan ya aje kuɗi, a yi kasuwancin su. Na'am, idan ko da ke yanzu sun zama su ma na wasa ba tare an sanya kuɗi ba, wannan yake ba komai, ba dole ba ne zama an sayar da su domin a yi caca ta haram, sun zama kala na biyu. Ko kuma sai da kayan kaɗe-kaɗe na haram wanda za a yi kiɗa a faɗi kalmomin haram tare da shi, shi ma na za mu ga a yau duk sun samu canji gaskiya. A da in kaga an siye su za a yi amfani da su ta haram ne, amma yanzu za ga za abin da ya rage a wannan ɓangare shine kuɗi, jabin kuɗi. Jabin kuɗi da'iman haramun ne. Wanda ya sayar da jabin kuɗi ya san ya ci haram, bai mallaki abin da ya mallaka ba, ba halal ba ne, duk abin da ya samu ta haka ya zama haram. So da haka sai da jabin kuɗi ba shi da wata hanya sai hanya haram, saboda jabin kuɗi jabu ne, ba shi da wani amfani a cikin al'umma. Kuma duk inda aka gano cewa jabu ne, ai ba za a karɓa ba. Saboda haka kenan wanda ya sayar ya karɓa ya cuci mutane. Na biyu shine mai wanda yake an yi mu'amala din dan haram ne, an yi ciniki dan haram ne, kamar misali cinikin inabi domin ya giya, ko wata mata da za a sai masa domin ta ringa waƙa ta nemi musu rawa suna jin daɗi, ana kawo mutane suna biyan kuɗi. To duk wannan ya zama haramun ne, saboda an sayar ne. Da zai sayar da baiwa kawai ba komai, da zai sayar da inabi ba komai, da sai da dawa ba komai, amma ya sayar da dawa don a yi burkutu, ya sai da gero don a yi giya da abin nan burkutu da sauransu, wannan ya zama ya sa haramun ne. Amma in ya sai da gero don a ci abinci a yi gari da shi abin nan, wannan ya yi halal ne. Abu na uku a cikin abubuwan da ake amfani da su ta hanyar haram shine sai da wanda muka ce shi yawanci idan kaga an yi shi ana nufin haram ne, sha'anin sa sha'anin haram ne, shine kawai misalin sayar da makamai ga makiya addini. Wanda yake sayar da makamai ga makiya mutane, to lalle ya aikata haramun. Mutanen kasan suna kashe musulmi, Sai ka je ka zuba musu makami, ka sai musu makamai, to wannan duk abin da ya samu ta hanyar wannan kasuwanci ya ci haram. To wannan su ne abubuwan da za mu faɗa nan. Za mu ga menene a cikin tahrir ya zo a cikin wannan nau'i na biyu. Nau'i na biyu yana cewa dukkan abin da yake ana yin amfani da shi wajen haram. Ana amfani da shi na haram, kamar kayayyakin da ake haram, kamar garaya da molo da kotso da sauransu, da kayan caca kamar 'yan dayes da shadaranj, dukkaninsu kamar da yake haramun ne sayar da ita da sayansu, haka ma haramun ne aiwatar da su da yinsu, kuma wajibi ne a karya su idan an yi su, a canja yanayinsu, a canja kamar su. Kamar an yi shi abin nan wajen sanya jefa dice din an yi shi, sai a canja kamar sa, sai ya koma abin da za a mai da shi bayan hoto misali, kwalin hoto misali, duk ba komai. Hakanan haramun ne sai da itaciya domin a yi wannan da shi, sai da itaciya domin ya kayan ludo ko ya kayan shirin da shi, wannan ma bai halatta ba. Hakanan ma da sauransu. Don haka idan ya ce ya sharanta sai masa, amma shari zai kayan molo, zai kayan kiɗa da shi, wannan bai halatta ba. Hakanan ma bai halatta ba zinare wani ya sayar wani zinare namiji domin ya ado da shi, ko azurfa domin namiji ado shi. Mace in ta ado da shi ne ba komai, amma namiji sai mishi ce sharɗi ne za ka yi ado da shi, wannan haramun ne. Duk kuɗin da aka ci ta wannan hanya haramun ne. Mun san ku cin haram kuɗi ba ƙaramin musiba ba ce. A cikin akhlaq mun kawo shi, dirhami na haram cikin bala'in da yake haifa. A cikin ma muƙaddima wannan bayanai mun kawo shi a kwanakin da suka gabata, satin da ya wuce. A gani. To saboda haka duk irin wannan abubuwan suna abin nan. Ya sake cewa a wata matsala, dukkan wani dirhami da yake na jabu da ake yaudaran mutane da shi, haramun ne ciniki da shi, wato kuɗin jabu haramun ne ciniki da shi, haramun ne saye da sayarwa da shi. Kuma duk wanda ka karɓa hannunsa, ya sani ko bai sani ba, matuƙa ka karɓa hannunsa dole ka mayar ya baka kuɗinka na sahihi, domin wannan kuɗin haramun ne amfani da su. Kuma shi kuɗin da ya karɓa, kayan da ya karɓa haramun ne amfani da su wanda yake abin nan. Shi yasa ci dukkan wayannan haramun ne. Don mun kula za mu ga wannan abubuwa ne wanda ya nuni da su da za mu ga sun shafi ɓangare na farko, abubuwan da za mu ga adatan ana amfani da su ne ta haram kawai. Amma mai malamin mai tahrir wasila yake cewa, sayyidina yake cewa dangane da ɓangare na biyu wanda yake akan yi amfani da shi da nufin haram wani lokaci, yawa za su da shi da nufin haram wani lokaci. Yace haramun ne sai da inabi da dabino, ko misali kamar a Najeriya za mu ce masara, dawa, gero da sauransu domin a yi giya da shi, ko sai da katako, ya yanko katako domin a yi gumaka da shi ko kayan wasa. Kamar ya ce zan sayar maka da sharɗin za ka yi giya da wannan dabinon, ko ya ce zan sai gina dabinanka domin in giya, ko zan sai inabinka domin in giya. Hakanan haramun ne ba da hayar gida domin a yi karuwanci, ko ba da hayar gida domin me a yin gange a gidan, ko ba da hayar gida domin a ringa tara maza da mata suna rawa, ko hayar mota, ko hayar babur, ko hayar jirgin ruwa, ko hayar jirgin sama domin a ringa ɗaukar kayan giya ana yawo da su ana kaiwa. Hakanan haramun ne siye da siyarwa, kamar yadda yake haramun ne siye da siyarwa, hakanan haramun ne ba da hayar abubuwan domin a giya da su. Kuɗin da abin da aka karɓa duk haramun ne ga wanda ya ci. Ko kuma ya ba da ya sayar da katako domin a yi cross. A dokar musulunci bai halatta ba a yi cross, saboda alama ce ta kaucewa ta farkin wasiyar Annabi Isa da manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi. Wannan alami ta wannan fuska haramun ne yin cross, tunda yana alamta wannan kaucewa ta farkin manzan Allah ne. Hakanan sai da inabi da sauransu dai duk haramun ne. Maimaita ne dai za mu ta yi wannan abin nan. Amma nau'i na uku fa, wanda muka ce sha'aninsa shi daman haramun ne, nau'i na uku ma haramun ne, wanda shi sha'aninsa daman haramun ake amfani da shi, shine mai sayar da makami ga waɗanda suke yakar musulmi, ko aka san za su iya zama hadari ga musulmi, ko za su iya yakar musulmi da shi, ko za su iya kashe musulmi da shi, haramun ne.
Hatta da lokacin sulhu da su, misali a ce daula guda biyu suna sulhu ba sa yaƙi, amma an san in waccan daular ta ƙarfi lallai za ta zo ta kashe musulmi da su, to haramun ne a sai musu da su, saboda musulmi da'iman yan zaman lafiya ne a ko ina ka gansu. Bayan da za a yi musulmi haka su je su kashe wata al'umma. Ko lokacin manzo abin da ya faru kenan, abin takaici ana neman a lalata tarihi. Tarihi yake cewa manzo ya yaƙi, ya yaƙi, a duba yaƙin da gaba ɗaya kaf yaƙin manzo takura shi akai. A ce musulmi ba dama ya je wani waje za a kashe shi, wannan ba zai yi ba. Dole a je a yaƙe su, dole a je a samar da musulmi aminci, saboda musulmi in ya wuce ya wuce lafiya lau. Za mu ga musulmi su ba ruwansu da kowa, amma kullum su abin nan. Shi yasa yake cewa san bai halatta musulmi su sayarwa wayancan makamai, kuma musulmi ya halatta su mallaki makami domin kare kai. Yau amma a yau akwai dokoki, tunda gwamnatoci akwai su ba irin da ba ne shekarun zamanan da. A yau akwai dokoki, duk wanda yake son mallaki makami to kada ya suke mallaka sai ya tabbata gwamnati ta bashi izini. Wannan shine ka'ida, saboda wajibi ne kiyaye tsarin al'umma. Ko da ko America kake ko ina ne, dole ba za ka iya mallakan makami ba sai da izinin ƙasa, saboda wannan shine sharɗin zamanka a kowace ƙasa. Ya ce saboda haka dole a kiyaye maslahan musulmi, wanda yake musulmi 'yan zaman lafiya ne. Kuma dukkan sauran ba kawai kafirai ne ba za a sayo makami ba don su kashe musulmi, hatta da musulmin da aka san an sai mishi da makami zai kashe musulmi dan uwansa, haramun ne ka sai mishi makami. Haka nan ma 'yan fashi, haka nan ma 'yan sari kanoke, haka nan ma 'yan gasu nan dai dukkaninsu haramun ne sai musu da makami. Insha Allahu a wannan shine kashi na biyu na nau'in kasuwancin da yake haram, kasuwancin da ake nufin haram da shi, wato kasuwancin da yake hanya haram ake amfani da shi, ko dai irin A da muka faɗa wanda yake ana amfani da shi ne kawai hanya haram kamar kuɗin jabu, ko wanda kawai ana amfani da shi ne da nufin a yi haram da shi kamar sai da gero da giya domin a yi burkutu, wannan bai halatta ba. Ko kuma wanda sha'anin adatan in an yi shi za ga haramun ne kamar sayarwa makiya musulmi, ko da ko wani musulmi ne daga wata masaba wanda yake yana kin sauran musulmi, haramun ne sai masa. Ga sanan muna gani yan ta'adda, abin takaici a cikin al'ummar musulmi, ga sanan wanda suke kashe yan uwansu musulmi. To irin wannan haramun ne sai musu da makami da sauransu, da kuma sauran mutanen da suke yan ta'adda ne kamar yan fashi da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai wani lokaci.